Kawai ina buɗe ido na kallon mutum yana fita daga ɗaki, kuma ban san ko shi waye ba, kamar kuma sai na ga kamar ya fita daga daidai inda na aje waya na. Sai kawai na bi shi da gudu ina ihun ɓarawo, shikenan sai muka cafke shi.
Kawai ina duba inda na sa caji na waya na, sai na ga ba wayan a gurin. Sai na ce to yanzu kuma da me za a nemi taimakon? Ga yarinya can tana ihu. Sai ji tana cewa, "Ina za ka da ita? Ina za ka da ita?" Sai na ce to ko kuma an zo tafiya da mutane ne. Kai, sai na koma na ce bari in tsaya can. Kuma sai yara suka zo suka buga min ƙofa, suka ce, "To mama, ki fito, barawo ne a cikin gida, kuma gashi an kama shi."
To masu bibiyan mu, yanzu wannan baiwar Allah da ta fara magana sunanta Hajiya Aisha Abubakar, ita ce shugaban gidauniyar Zulfat Foundation. To babban abin da zai fi baku mamaki, maganar nan da ake wai ɓarawo a hannun mata. To wani yaro ne wanda aka ɗauka gadi, duka idan kuka ga kamar da kuka gare shi bai wuce shekara 10 sha wani abu zuwa 20. Mai suna Muhammad Nasir daga Gwarzo yake, jihar Kano. To abin da ya kawai da ya mamaye su anguwa, an saba da shi yana gadi a maƙotansu, kawai sai ya tashi ya tsallaka musu gida, ya ɗauki musu wayoyi da atamfofi da power bank. To abin da ma zai baku mamaki, kamar wannan maganin da kuke gani da karu har da shi yake amfani da shi, amma duk da haka ya shiga hannu. To ita Hajiya Aisha Abubakar ita ce wadda take da wannan gida, mun zanta da ita, ta muna bayanin yadda abin ya kasance.
To mu dai abin da ya faru cikin dare, kawai ina bacci kawai sai na ji ihu. Yarinya na tana ihu tana ɓarawo ɓarawo. Sai na tashi, ina tashi a firgice ni ma sai na ce kai, bari in nemi waya saboda na ji ihun yayi yawa. Na ce in ɗauki waya ta in fara yin waya ni ma in kira jami'an tsaro, kuma dai da yanda zan yi bari ne. Kawai ina duba inda na sa caji na waya na, sai na ga ba wayan a gurin. Sai na ce to yanzu kuma da me za a nemi taimakon? Ga yarinya can tana ihu. Sai ji tana cewa, "Ina za ka da ita? Ina za ka da ita?" Sai na ce to ko kuma an zo tafiya da mutane ne. Kai, sai na koma na ce bari in tsaya can. Kuma sai yara suka zo suka buga min ƙofa suka ce, "To mama, ki fito, ɓarawo ne a cikin gida, kuma gashi an kama shi." To shine sai na fito, ina fitowa na zo na samu yarinya na fa ta kama shi, ta riƙe shi tamau, yana ƙoƙarin dai ya ƙwace haka a gurin gate. To shine sai na ga abu kuma haka a cikin aljihun shi haka, na ga aljihun shi yayi nauyi. Sai na ce to kuma ga aljihun shi ma ga abu mai nauyi. Sai aka sa hannu a cikin aljihu, sai aka ga ashe kuma power bank ɗina ne a cikin aljihun. Sai suka cire, suka ce wayoyi ya ɗauka, ya shiga ɗakin ta ne ya je kunna mata fitila don takan kashe, kuma a jikin wayanta ɗin ta sa karatun Ƙur'ani ne tana ji, bacci ya kai kama ta. Da ya tafi ya zare haka, sai ta buɗe ido, tana buɗe ido ko sai ta ga zai fita. Shine dalilin da yasa kenan ta biyo shi da gudu. To a cikin wayoyin ya ma shiga kuma ɗakin yara, nan ma ya ja kwasan, nan ma ya ɗaukan musu waya, sannan kuma ya haɗa da atamfofi na haka. Dan ko da na fito, lokacin da na fito da sauri, na ga atamfofin lokacin da aka biyo shi da gudu inda ya watsar da su. To ka ji abin da ya faru. Shine muka kama shi nan, tunda mai gadi ne na nan kusa da mu, yana gadi ne a makwabtan mu, an riga an san shi. To su ma ihun da suka ji makota dai suka shishigo, shi ma mai gidan da yake gadin ya gan shi, abin ya bashi mamaki. Aka ce ta ina ya hauro, ya ce ta saman da ɓangaren ɗakin mai gadi, ta nan ya shigo cikin gidan. Aka dai mai tambayoyi iya bakin gwargwado, ya ce to atamfofi ga inda ya ɗauka, ya ɗauka ne a falo, wayoyi kuma ɗaki ɗaki ya bi ya dinga ciccirewa. To abin da ya faru kenan. Kuma na gan shi duk ya ji ciwo, na ce ya aka yi? Shi ne cewa gurin fita ne, ya zo zai fita, ya ruɗe, ya rasa yadda zai diya yanyanke jikin shi da jikin gate ɗin. Abin da ya faru kenan. Yanzu gashi nan dai muna tare da shi ana.
Kun san shi kenan?
To an san shi, ni dai ban taba ganin shi ba saboda ni ban ma san masu gadin layin ba, ni ban san shi ba. Amma ina fitowa suka ce sun san shi, mai gadin makwabta ne. Kuma shi ma mai gidan ya zo, tabbas ya tabbatar da mai gadin gidan shi ne. Shi ne sai aka fito da jakar shi, ya ce to a dudduba saboda kwanan nan muna ta rasa abubuwa. Spare tire na motocin mu guda biyu babu su, ba a gani ba. Shekaran jiya nan haka nake ta faɗa, nake cewa to me ke faruwa a gida, a ce ba a ga wannan ba, ba a ga wannan ba, barna ta yi yawa. To yanzu kuma sai gashi ya zo ya biyo dare ya kwakwashe, ya haɗa da zannuwa ya kwashi.
To yanzu wannan kuna gani kenan idan mutane za su ɗauki masu gadi su tabbatar waye ya kamata su ɗauka su.
Gaskiya gaskiya, tsakani da Allah ya kamata a dinga yin bincike, saboda ƙarshen ta kai zaka je ka ɗauko ba zai maka a gidanka ba, kuma zai dinga faɗa makota yana yi. Yanzu kaga wannan da ya fita, kaga da ya cuci mutane, saboda babu yanda za a yi ma a nuna shi a ce ai mai gadin can gidan, tunda in ba a gan shi ba babu yanda za a yi. Za a zo ne a ta mana jaje, kila har da shi ma za a shigo ana jajen. To amma da yake kuma Allah cikin ikon shi ya hana mutane a sha wahala kuma a zargi wasu, sai gashi shi an kama shi.
Kuna gani a tunanin ku irin wannan hali da ake ciki na matsalar rashin tsaro, za a iya kawo mai gadi ma za a iya ɓata haɗa baki da shi ya ba da information ɗin yadda kake ma a zo a kashe ka?
Sosai ma kuwa mana, sosai ma kuma da tunda kai ka ɗauko mutum ka kawo shi cikin gidanka.
Ba abin da ba zai iya faruwa ba a wannan lokacin. Saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske idan mutum zai ɗauki mai gadi, tsakani da Allah ya dinga yin bincike, yana gane waye ma ya ɗauko, saboda gudun irin wannan. Yanzu dai kaga duk da ke dai ba a gidan da yake gadin ya ba, makota nan ya shigo ya mana, ai kaga shi ma kanshi mai gidan ba zai ji daɗin wannan abin da ya aikata ba, bai ma ji daɗin ba gaskiya.
Yanzu wani mataki za ku ɗauka a kan shi?
A mu yanzu za mu danƙa shi ne ga jami'an tsaro, za mu kai shi police station, su suka san kuma yadda za su yi da shi.
To daga ita ne wadda ta yi ƙoƙari ta kama ɓarawon, wadda kuke ji tana ba labari, ‘yarta mai suna Asma'u Nasir. To ta muna bayani yadda ta yi ta cafke ɓarawon da kuma mazantaka da ta yi ta cafke wannan ɓarawo.
Kawai ina buɗe ido na kalla mutum yana fita daga ɗaki, kuma ban san ko shi waye ba, kamar kuma sai na ga kamar ya fita daga daidai inda na aje wayana. Sai kawai na bi shi da gudu ina ihun ɓarawo. Shikenan sai muka cafke shi.
Shin a lokacin me ya ɗauka?
Wayoyi ya ɗauka.
Wayan waye ya ɗauka?
Ya ɗaukan min waya, ya ɗauka na ƙanina, ya ɗau na mamana, ya ɗau power bank kuma.
Lokacin da misalin ƙarfe nawa ne?
4 ya kusa yi.
A lokacin da kika ji shi, kina bacci ne ko idon ki a buɗe?
Ina bacci ne, kawai na buɗe ido na ga mutum yana fita daga ɗakin, kuma dai ba ɗan gidanmu ne ba. Shi ne.
To kin bi shi ne a wannan lokacin?
A guje na bi shi.
To da kika bi shi sai kika yi?
Sai shi ma ya ruga, sai muka yi gudu zuwa gate, yana ƙoƙarin buɗe gate ɗin sai na cafke shi. Shi sai sauran masu gadi da ƙanina sauran suka fiffito hakan. Shi ne aka kama shi.
A lokacin da kika fito kika cafke shi, baki ji wani tsoro ko a ce akwai makami a hannun shi ko kai ya zo ya ji miki rauni ba?
Gaskiya ban, I don't know. Ban sani ba. Ban sani ba, kawai dai ya ban wayata. Sai ya hiddo wayan ya wullar. Ya ce gashi nan. To ni kuma sai na riƙe shi, aka je aka taso mamanmu, ko da ta zo ashe akwai sauran abubuwa ma jikin shi. Sannan aka hiddo sauran.
Dama ana muku wannan ko shine na farko?
Wannan dai shine na farko.
To shin baki ji wani irin koko kin yi dai ta cewa inda an ce in aka shigo kai ma ka kare kanka yasa a matsayin ki na mace kika yi ƙoƙarin riƙe shi?
A gaskiya ban sani ba, ban yi wannan tunanin ba. Kawai dai da dai na tashi na kalla ɓarawo, kawai na dai san ɓarawo ne. Shikenan.
To shi ma wannan bawan Allah mai suna Muhammad Nasir, da wanda ya zo daga Gwarzo daga gadi ya yi ƙoƙari ya shiga wannan sace-sacen, shi ma ya muna bayani ta yadda ya yi wannan sace-sacen.
To yanzu gashi mun ganka a tsare, me kai?
Sata ne.
Satan me?
Wayoyi.
Wani gida ka shigo yin sata?
Gidan maƙwabta.
Garin ya aka yi ka shigo gidan?
Haurowa ne sama.
Ta ina ka hauro?
Ta sama.
Ta sama ina?
Wajen ɗakin mai gadi.
Ta yaya ka samu ka hauro? Wani abu ka hau koko ya aka yi ka hauro?
A'a, ba abin da na hau.
Misalin ƙarfe nawa ka shigo?
Misalin ƙarfe 4.
4 na yaushe?
Na asuba.
Na asuba. To shin da ka shigo da me da me ka ɗauka?
Na ɗauki wayoyi da power bank da turmin zannuwa.
Wayoyin guda nawa ka ɗauka?
Wayoyi guda uku.
Da garin ya ka shiga cikin ɗakin?
Ɗakunan a buɗe suke.
Da ka shiga a ina ka ga wayoyin?
Suna caji.
Waya na farko yana ina ka gani?
Wayan farko shine na Hajiya.
Shine ka ɗauka a ina?
Shine na ɗauka.
Yana me?
Yana caji.
Shi kuma na biyun fa?
Na Abdulrahman.
Shi kuma a ina ka ɗauka?
Cikin ɗakin shi, yana caji shi ma.
Na ukun fa?
Na uku cikin
Cikin ina?
Cikin ɗaki shi ma.
Shi kuma yana me waya?
Yana caji.
Shin ka taɓa shiga ɗakunan ne ko ya aka yi ma ka san ɗakunan kuma ina suka ajiye waya?
Ban taɓa shiga ɗakunan ba.
To shin lokacin da ka shiga suna bacci ne ko garin ya?
Eh.
Su kuma wa'annan atamfunan a ina ka ɗauka?
Cikin falo na ɗauke su.
Shi kuma ka ɗauki guda nawa?
Guda uku.
Daman wannan shine karo na nawa kana shigowa kana wannan sata a wannan gida?
Karo na ɗaya kenan.
A can baya kamar irin me da me kake ɗauka?
Eh. Kaman
Sace-sace da kake.
Waya nake ɗauka.
Waya kake ɗauka?
Eh.
Ko a can garin?
Eh.
Idan ka ɗauka wa kake kai mawa?
In na ɗauka ina saidawa ne.
Nawa kake saidawa?
Ban taɓa ɗaukan babban waya kamar wannan ba, sai dai in ɗau ƙarama.
Eh, ƙaramar nawa kake sayarwa?
Ƙaramar ina saida shi kamar 10,000 haka.
To amma wannan wayoyin kamar nawa ka bashi kuɗi za ka je ka sayar a baka?
Waɗannan wayoyin ban ma san inda zan je in sayar da su ba da.
Ba ka ce wancan in ka je ai ka san ina kake siyarwa.
Ba a nan garin ba ne ba.
A wane gari ne?
A garinmu ne.
To shi ma wannan can za ka je ka siyar?
A'a.
To su kuma wannan atamfunan fa?
Wayannan atamfunan ba sai da su zan yi ba.
Me za ka yi da su?
Da zan ajiye su ne, zan ba mama na.
Kana da mata ne?
A'a.
Amma iyayenka sun san irin abin da kake yi a can garin?
A'a, ban sani ba.
A can an taɓa kama ka?
A'a, ban sani ba.
A na ce can garin satan da kake an taɓa kama ka?
A'a.
Wannan shine na farko? To amma mun ga wani layoyi da kake amfani da su da kuma wasu magunguna, su kuma na
Wannan magungunan ba magungunan wannan bane, maganin basir ne wannan magungunan.
To shi kuma waccan layan fa?
Shi kuma wannan ba laya bane, guru ne.
Eh, to guru na menene?
Guru ne dai kawai dai.
Eh, na me? Hmm? Na ɓatar da kama ne ko ka a ganka ko menene?
A'a, ba na ɓatar da kama bane ba.
Na menene? To gashi yanzu an samu nasarar kama ka. Ya ka ji abin a ranka?
Na ji a raina ban ji daɗi ba. Yanzu abin da nake so a mini ba lallai in za a iya ba.
Me kake so to ama?
Haƙuri nake so a mini.
Wannan ciwon da muka gani a jikinka, garin ya aka yi ka ji shi?
Na zo fita ne na buge.
A ina ka buge?
A ƙarfe, da ƙarfe na buge ƙarfen gate.
Ok, kai ka ji ma kanka ciwo, ba wani bane ya duke ka?
Eh.
To al'umma, kullum abin da muke magana akai, kowa ya zama mai ba kanshi tsaro ta ƙoƙari da zai. Yanzu wannan yaron an riga an yarda shiga shi ya shiga ya yi wannan ɓannan. Daga ƙarshe dai wannan yaro dai an yi ƙoƙari an miƙa shi gurin jami'an tsaro. Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa, ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.